Ta'asar da ake yi yanzu da sunan ana intisabi da manyan abubuwa, amma mutane suna aikata munanan ta'asa. In ka ji watan za ka fara kokwanton wai ko mutane da gaske sun yi imani da Allah, da gaske sun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiyar wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba sunanta munafunci. Ƙaryan ɗan ƙungiyanku sunan shi kuskure. Ko ma ƙila sunan shi ma muƙami ne ma. Da makamantan wannan muna tasnifin mutane kawai, in dai ƙungiyarmu ɗaya to duk kuskuren shi za mu kau da kai akai, za mu yi mata kyakkyawan fassara. In dai ba ƙungiyarmu ɗaya ba, duk daidansa za mu canza shi zuwa wani abu daban. Allah ya kyauta. Daɗin abin akwai lahira. Zuwa wajen Allah ɗaiɗaikuwa ke zuwa. Karka tunanin dan kai kana ɗan wane ko kana tare da wane, a'a wallahi kai kaɗai za ka da kai da aikinka. Wa kullum ati yawmal qiyamati, Allah ya faɗa ba ni ba. Allah ya faɗa ba ni ba. Wallahi kai kaɗai za ka so ka ji da kanka. Kar ka ɗauka wai ƙungiyanka shine ID card ɗinka. Wallahi halinka ne da ɗabi'anka a cikin ƙungiyar. Ta'asar da ake yi yanzu da sunan ana intisabi da manyan abubuwa, amma mutane suna aikata munanan ta'asa. In ka ji watan za ka fara kokwanton wai ko mutane da gaske sun yi imani da Allah, da gaske sun yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana da'awan addini, addini, da'iya, malami, mutane su baka addininsu, ka koma ha'intan mutane cikin Allah da sunan addini. Mutum kana malami, kana jagoran addini, kana zinace-zinace da matan aure da sunan addini, sun baka addininsu. Ƙazantan abin ya wuce abin da hankali. In ka ga mutum yana aikata wannan sai ka fara kokwanton da gaske ya yi imani da Annabi Muhammad. Da saboda haka akramakumullah, addini ana zuwa wa Allah mutum ɗaya ne. Ya kake, ya aikinka. Ban ce babu ceto ba, wannan kuma wata mas'ala ce daban, wata mas'ala ce daban. Saboda haka kowa haka kuma yake a cikin matsayi a cikin rayuwa a duniya a addini. Ba ruwan addini da kai ɗan waye. Ɗan bawa zai iya zama shugaba, ɗan sarki ya koma yaro, ya danganta da me kai kai akan kanka, me kai ya ka kasance. Haka kawai karka damu wai wane ne babanka, wai shi ƙarami ne, a'a ba wani ƙarami cikin baba, kai kanka ake magana. Kai kanka daga ina ka fito, ɗan bayi ne kai, ɗan ƙananan mutane ne, ɗan ko ɗan wane ne, yi ƙoƙari ka zama nagartacce. Addinin musulunci ba wani wanda ya sami matsayi saboda na babanka, gidan da ka fito. In ka zama nagartacce sai ya zama ya ƙara wa alkhairi alkhairi. Amma duka wannan baya nufin cewan a aikin wani ya shafi wani. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Allah ya taimake mu. Inda za mu gane wannan ka'idan da kyau, abu da yawa na tasnifi na ƙungiyanci da menene da yawa zai yi laushi. Da yawa daga wuƙaƙen tasnifin ƙungiyanci za su dusashe. Za mu koma muna mu'amala da mutane ɗaiɗaikunsu. Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, me yake yi shi ba ina yake jingina ba. Wannan yana cutar da mutane, wannan tasnifin yana cutar da al'umma.